Sunana Amina S. Abubakar, ni ce babbar 'ya a gurin wadda abin ya faru da ita. Yaro ne ya saci keken ƙaninmu, kuma akwai shaidu da suka sanya sata ɗin, kuma ta je ta gaya mamanta, maman shi a gurin gayan ma ƙanin shi ya ce eh, ya gan shi shi ma da keken. Amma da aka yi masa magana sai ya musa. Washe gari sai ya zo ya shiga gidanmu, su kuma 'ya'ya sai suka tsinko bulala suka ce za su dake shi in bai fito da shi ba. Sai dattijo a ƙofar gida ya karɓa bulalan ya shiga yake masa faɗa, sai ya ce ai ya ce yanzu keken ma yana babban layi za a je a ɗauko. To sai ce ina wani antin da za ku je tare? Sai ce tana wanka. Sai ga mamanmu ta fito, sai ce anti ashe ya amsa? Sai ta ce eh, yanzu ma za mu je ɗaukowa ne, ya ce in sun tafi da yara za su dake shi. To sai baban ya ce ta shiga ɗaki ta sako kaya, shi kuma sai ya juya zai fita. Da ke gidanmu akwai lungu, inkiyar mahaifiyarmu ma kenan gidan antin lungu. A kuma lungun, a bakin lungun a nan suke girki, kowa ya sani gurin har yayi baki. To ta shiga ɗaki sako kaya, shi kuma dattijo ya juya zai tafi, daga ƙanwata sai ƙawarta wadda ta yi program ɗin, kawai sai ya juya zai gudu. Sai ya taɗe a ƙofa ya faɗi, ruwan zafi ya zube masa. To shine sai suka canja detail ɗin cewa wai mahaifiyarmu akan ya saci keke ta tafasa ruwa, ya ƙirgo yara su takwas, wai sun daddanne shi, ita kuma sai ta watsa masa ruwan zafi.
Su wane ne suka ce haka?
Baban yaron.
Shi ya aka yi labarin ya riski baban yaron cewa ga abin da ya faru?
Ya ce mahaifiyar ɗan ce ta kira shi ta gaya masa. Da ta ba da belin ai iya na mahaifiyarmu ta bayar, kuma shi ma belin da ta bayar tun Nuwamba ne last zama da muka yi kenan. Shi ne zaman da aka yi sai ta ba da beli, kuma shi ma iya na mamanmu ne ta ce ba za ta ba da yara ba. Kuma shi ma sai ta gindaya sharaɗan da mu ya mana tsauri, kuma mun je a sassauta ta hana. Level 15 mai gidan kanshi wanda ya shekara 5 a unguwa. Saboda mai unguwa sai ya sa mai hannu, sannan sai ɗaya kuma biological ɗinta, shi kuma shi ma da gidan kanshi wanda ya shekara 5 a unguwa, shi ma mai unguwa ya sa mai hannu, shi ne sharuɗan da ta bayar mu.
Ku lokacin ba ku ɗauki lauya ba?
Muna da lauya.
Shi lauyan wani ƙwarin gwiwa yake baku lokacin da batun ya taso?
Na wani batu? Na ba da beli?
Eh, watakila a ce an ba da beli ga abin da ake buƙata.
Eh, ya ce mu yi ƙoƙari a samu, to da ba mu samu ba shine muka ce masa gashi ba mu samu ba. Sai ya ce mana to za a roƙo akan ta sassauta, to kuma ba a sassautan ba. Ta gindaya sharaɗan da mu ya mana tsauri, kuma mun je a sassauta ta hana. Level 15 mai gidan kanshi wanda ya shekara 5 a unguwa. Saboda mai unguwa sai ya sa mai hannu, sannan sai ɗaya kuma biological ɗinta, shi kuma shi ma da gidan kanshi wanda ya shekara 5 a unguwa, shi ma mai unguwa ya sa mai hannu, shine sharuɗan da ta bayar mu.
Ku lokacin ba ku ɗauki lauya ba?
Muna da lauya.
Shi lauyan wani ƙwarin gwiwa yake baku lokacin da batun ya taso?
Na wani batu? Na ba da beli?
Eh, watakila a ce an ba da beli ga abin da ake buƙata.
Eh, ya ce mu yi ƙoƙari a samu, to da ba mu samu ba shine muka ce masa gashi ba mu samu ba. Sai ya ce mana to za a roƙo akan ta sassauta, to kuma ba a sassautan ba. To ai mu ma abin da yake damun ka kenan, damun mu kenan ranka ya daɗe. Dalili, a tsawon shekara 2 nan zaka yi tunanin har an fara defense ko? To su kansu sai wannan zaman da aka yi last shine suka ce wai sun gama gabatar da shaidunsu. To ai mu ma abin da yake damun ka kenan, damun mu kenan ranka ya daɗe. Dalili, a tsawon shekara 2 nan zaka yi tunanin har an fara defense ko? To su kansu sai wannan zaman da aka yi last shine suka ce wai sun gama gabatar da shaidunsu. Abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya da wannan shari'ar, sai ta ɗaga mana shari'a wata 4, wata 3, ba a taɓa ba mu ƙasa da wata 2 ba. Ka'idan abin da ake ba mu kenan wata 3, wata 4. Yanzu rabonmu da kotu tun Nuwamba, sai bayan sallan nan za a koma. Kaga in ka lissafa wata nawa kenan da yin abin. Kuma idan lauyan mu ya magana za ta ce wannan shine convenience time ɗinta. Kuma a yanda mu muka sani lauya yana da alfarmar da zai iya cewa date yayi yawa a rage, tunda ai mu muna ganin yanda ake shari'ar nan. Amma ita sai ta ce shine convenience time ɗinta. A taƙaice ma akwai ranar da wai dan state counsel za ta yi exam sai da aka ɗaga mana wata 4, kuma exam ɗin na san dai duk duniya bai wuce exam ɗin sati ɗaya kwana ɗaya ba. To wata 4 aka ɗaga, wanda a ranar da ta zo ta nemi wannan alfarma a ɗaga mata wata 4n an yi ne, but ita bata ambaci wata nawa za a ɗaga mata ba, kawai ta ce a ɗaga shari'a saboda za ta yi exam. Kuma alhalin a ranar an yi da ita za ta kawo shaida ne, ta zo ba shaidan, kuma sannan ta shiga da wannan buƙatar nata na cewa tana so a ɗaga za ta yi exam, shine aka ɗaga wata 4.
Amma ke kina magana sama da shekara 2, me ya sanya ba ku tada magana ba sai wannan lokacin?
Saboda mu muna tunanin za mu samu adalci kan lokacin ne. Kullum idan aka je, duk wanda ya je, in aka samu wani babba ya mata magana za ta ce insha Allah in an zo zama za a bayar. In aka zo zaman kuma ba za a bayar ba, ko kuma in aka zo zaman ma a ce ba ta nan, a'a ana vacation, a'a ba ta nan, a'a tana biki. Abin da muke fuskanta kenan.
Yanzu ka cokan kuwa kuke zargi?
Mu dai wanda gaskiya muke zargin yana mana kafan angulu state counsel ce. Idan ma da wasu.
To baya ga ita ne, saboda ni abin da zuciyata take gaya min, sai nake ganin kamar alƙaliyan nan ba ta yin abin da zai yi satisfying ɗin kowane ɓangare, kawai tana ɗaukar ɓangaren iya sai abin da state council ya yi, sai abin da state council take so shi ake yi. Sannan kuma bayan wannan, ya za a yi a ce wai a cikin ma'aikatan ministry da suka je ciccire wasu a prison, an ce su mamu su zo su faɗi nasu, suna cikin faɗa wannan ta ce ai mun san case ɗin wurin wance ne, ku yanzu ba za ku amsa ku sauwaƙe wa kanku ba, in ya so an sulhu ne a yi muku sulhu. Mahaifiyar mu ta ce mu ba za mu amsa abin da ba mu sani ba. Buɗar bakinta sai cewa ta yi to za ku dawwama a wurin. Akwai dokar da ta ba da wannan ayi?
Yanzu kin ce sai bayan sallah shi kuma.
Ba mu da shi, sai dai in canjawa suka yi. Amma su abin da suke magana a kai, ni maji yadda na ji, shine za a yi play by game. Su amsa, in ya so sai a yi sulhu. Ranka ya daɗe, inda amsawa muke so, da amsawan muke ake so muke so ta yi, da duk ba a kawo yiwuwar haka ba. Da tun farko ba a zo yiwuwar haka ba, tunda baban yaron tun a police station abin da ya nuna kawai shi so yake sai ta amsa. Akwai buƙatar da kake da shi ne? A'a, shi kawai so yake sai ta amsa. Kaga kuwa in dai da har muna so ya zamana ta amsa din, ai da ba a zo wannan gabar ba, za ta amsa. Mu abin da muke buƙata.
To wannan ya nuna cewa kenan kaman ba ku samu ƙwararren lauya da zai iya kare ku ba kenan.
Gaskiya ba zan ce ba mu samu lauyan da zai iya kare mu ba, domin lauyan mu yana iya bakin ƙoƙarinsa. Domin lauyan mu sananne ne, kowa ya san shi akan aikin shi. To amma ka san ita rayuwa kowa da irin ƙaddararsa, ko akan aikin ka ma Ubangiji yana jarabtar ka.